أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت في فنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu na gida a duk inda kuke, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai suna Matasan Ashura, wanda muka saba kawo muku wasu gwaraza daga cikin gwarazan tafiyar Imam Husaini tun daga lokacin da ya taso daga Madina zuwa Makka zuwa Karbala. A zaman makin da ya gabata mun faɗi wasu daga ciki da kuma abubuwan da za mu iya koya. A yau muna zama na huɗu, wanda za mu kawo abin da ya faru a rana ta 3 ga watan Muharram da kuma wani abin da ya faru a rana ta 4 irin wannan rana kenan ga watan Muharram. Amma kafin mu fara, har wa yau akwai 'yan uwanmu wanda muka kasance tare da su, akwai Auta da kuma matasanmu, za su gabatar da kansu domin su yi muku sallama kuma su gaishe ku, su taya ku baƙin ciki na cikin wannan musiba da muke ciki. Ɗan uwa, za ka fara gabatar da kanka ga mutane.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mahdi Ismail.
Masha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sadiq.
Masha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Mahdi Rayyan.
Masha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Ismail.
To, bayan sun gabatar da kansu, akwai kuma wanda muka saba a koda yaushe yana nan tare da mu, shine Auta. Auta har yanzu ban manta da shi ba, domin za ku gan shi shi ma dai har yanzu a cikin salo na baƙin ciki.
Har yanzu muna cikin kwanaki na bakin ciki da Ashura.
Salo na jimami. Ya ce ko dai kana zuwa zaman makin Ashura dai ko?
Ai kullum muna zuwa zaman Ashura.
Kuma dai duk kuna zuwa a yi zaman makin Ashura ko? Yawwa, Auta, jiya ka je zaman Ashura?
Kullum sai mun je zaman makoki gurare daban-daban.
Ina fatan dai kana yin kukan dai ko?
Muna yin kuka, muna yin bakin ciki da abin da ya samu Imamu Husaini.
Ka san duk wanda ya yi kuka saboda baƙin cikin abin da ya faru wa Imam Husaini yana da lada ko?
An ce yana da lada mai dimbin yawa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki.
To Allah ya samu mu samu wannan lada kuma ya karɓi ibadunmu da kuma soyayya da muke wa Imam Husaini.
Kuma an gaya mana a makaranta, duk wanda ya kuka saboda Imamu Husaini a ranar lahira idon shi ba zai yi kuka ba.
Masha Allah, matasa manyan gobe. Ai kuma kuna yin kuka in aka faɗi Imam Husaini ko? Me yasa kuke yin kuka? Saboda tausaya masa da kuke ko? A ce irin wannan duk matsayin da yake ciki amma aka zo aka kashe shi.
Aka yi masa kisan gilla a filin Allah Ta'ala.
Na'am, to me ya faru a ranar 3 ga watan Muharram kafin mu shiga irin yau nan da ya faru? Akwai wanda ya sani? Auta?
Ya Yasir.
Ka san ranar 3 ga watan Muharram shine ranar da Umar bin Sa'ad ya yi menene ma?
Sa'ad la'anannen Allah.
Za ka iya tuna, ai ana san an faɗa muku a wajen zama ko?
Eh, an faɗa a wajen zaman Ashura. Aka ce shi ne ya taho da runduna domin zuwa kashe Imamu Husaini.
To wannan rundunar ai ba a lokaci ɗaya aka haɗa ta ba ko? Ka san wata runduna ce an haɗa ta, an zauna an yi wa mutane tuntuni ake ta hure mutane kunne. In ba ku manta ba, tun lokacin da Muslim ya zo, to an zo ana ta tsorata mutane. Sannan bayan an tsorata mutane, an kwaɗaitar da mutane akan su zo za a babba su kuɗi su kasance domin su yaƙi wa? Su yaƙi Imam Husaini. To duk wanda
Kuma sai aka ce ko a rana ta uku shi sai Hur, shi sai wannan Ibn Sa'ad Sai ya zama ya haɗa mutane ya taho da su Karbala.
A ranar 3 ga wata ne Umar bin Sa'ad ya zo da rundunar mutum 4,000 domin ya yi mai ya haɗu da wasu rundunonin. In aka ce runduna, me ake nufi ne? Wa zai gaya mana me ake nufi a da runduna?
Runduna tarin mutane da yawa da yawa.
Za ku iya gaya mana me ake nufi? Ga auta ya ce tarin mutane da yawa da yawa. Ko kun manta? Idan aka ce runduna, to ana nufin tarin mutane ne da yawa da yawa. A tara mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu ya tafi har 1,000. Kun san 1,000 aiko? To mutane dubunnan mutane, to su ake kira da menene? Da runduna. To Umar bin Sa'ad ranar 3 ga wata ya yi menene? Ya taho da rundunarsa har mutum nawa?
Ya taho da runduna zuwa Karbala.
Mutum nawa ne yanzu na faɗa? Auta, ka jiyo?
Mutum 4,000.
Masha Allah, ashe kuna tare da ni. A ranar 3 ga watan ne kuma Imam Husaini me ya yi shi kuma lokacin da ya isa Karbala? Shin kawai cewa shi kenan a zo a kakkafa wa'annan abubuwan? A'a, Imam Husaini ya nemi wa'anda suke da asalin filin wajen, sannan sai ya siye su, ya siyi wajen, ya zamanto mallakinsa ne. Shi yasa har yanzu idan aka je Karbala za a gani an yi menene? An gina kabarin Imam Hussein da na Abul Fadl da na sauran. To duk wajen na wane ne? Na Imam Hussein ne. Sabida me? Sabida ya siye su da kuɗinsa. Sannan ranar ne Umar bin Sa'ad 3 ga wata ko? Shine 3 ga watan Muharram. Ya turo da ɗan saƙo domin ya zo ya sami Imam Husaini da wasiƙa.
Muharram.
Mai wasiƙar nan take nufi? Mai wasiƙar nan aka rubuta? Kun san me ake nufi? Shine ana so dole dai Imam Husaini ya zo ya yi mubaya'a ga wane ne?
Ga Yazidu ɗan Mu'awiya.
Ga Yazidu. To kuma ya kamata yanzu Imam Husaini ya yi mubaya'a wa Yazidu? Sabida me? Sabida ai ɗan Sayyida Fatima ba zai yi wa ɗan Mu'awiya mubaya'a ba. Yanzu in aka ce a cikin guda biyu ka zaɓi ɗaya, da Imam Husaini da Imam Husaini da Yazidu, wa za ka zaɓa?
Imamu Husaini.
Me yasa to za ka zaɓi Imam Husaini ka bar Yazidu?
Saboda ya fi shi daraja.
Yawwa, to hakan yasa sai aka ce to yanzu wannan ya turo masa da wasiƙa, sai ya ce to tun wannan wasiƙar da aka turo domin Imam Husaini ya zo ya yi mubaya'a ya yi bai ba, ya tabbata ya kai masa wannan wasiƙar.
Kuma ya Yasir ko aka ce wanda aka fara turowa wani mujirmi ne mara jin magana.
Eh. Ai shi ne. Lokacin da ya zo wannan mutum, wannan ɗan saƙon, ai ba ma bashi ya je ya ga Imam Husainin ba. Saboda na farko irin mutum ne mai zuciya, ba shi da imani, ba shi da tausayi, ba shi da haƙuri. Ko me aka ce zai iya. Kai ma a lokacin kun san wai me ya faru? Cewa yayi kawai shi yana gani ma kawai ba ya kashe Imam, ya kashe Imam Husaini kawai a huta. Sai aka ce a'a. Sai aka hana shi ma ganin menene? Ganin Imam.
Aka hana shi ganin Imamu Husaini.
Imam Husaini lokacin da wannan ɗan saƙon ya zo masa, ya so su haɗu da Imam Husaini saboda daman kamar yadda muka faɗa yana da zuciya kuma ba shi da imani, so ya ma ya gama da Imam Husaini gaba ɗaya. To a lokacin ya kamata ya ce ya gama da Imam Husaini? Ai Imam Husaini bai yana zaune kuma ya ƙi karɓa da saƙonsa. Kuna ji na ko? Ya ƙi karɓa, ya ƙi ma, an ƙi bari ma ya haɗu da Imam Husaini. To sai yake cewa ai kawai ma akwai damar da za a iya kashe Imam Husaini kawai ma kowa ma ya huta. To an ga yana da zafi, sai shi shugaban nasa sai ya ce masa a'a, ka dawo kawai. Da ya dawo sai aka ɗauko wani ɗan saƙon sabo, shine sai aka turo shi. Da aka turo shi me ya faru auta?
Sai ne ya zo, shi kuma da ya zo sai yake tambayar Imam me ya kawo ka Karbala. Sai shi kuma Imam yake cewa ya zo ne domin amsa kiran mutanen Kufa.
Masha Allah. Sabida me? Sabida ai ka san mutanen Kufa sun ce masa ya taho kawai, kuma shi bai san ma me ya faru ba, Muslim bin Aqil an kashe shi, kawai sai ya ɗauko hanya.
In hakan bai musu ba.
To bayan ya ɗauko hanya ya kamata ya koma ne? Kaga ba zai iya komawa ba.
Bai kamata ya koma ba.
Shi sa da ya ƙaraso kuma sai ya ga abubuwan da ya faru, sai kawai ya taho Karbala.
Kuma sai ya ce in ba su yadda ba su bar shi ya koma inda ya fito.
Lokacin da suka ce shi ba su bar shi ya koma ba, kuma shi ba su bar shi ya ci gaba, dole dai sai ya tsaya. To wane ne ya tsare shi a wannan wajen? Kun san wane ne? Hurri ne. Hurri bin Yazid Riyahi ko? Kun san wane ne Hur? Wani mutumi ne Wanda lokacin da Imam Husaini ya taho hanya sai ya tsayar da shi a daidai wajen Karbalan nan. Bayan ya tsayar da shi, bai bar shi ya yi gaba ba, bai bar shi kuma ya koma baya ba, saboda shi ma Hurrin an haɗa shi yana ɗaya daga cikin rundunar wa? Rundunar Yazidu.
Rundunar Yazidu.
Yauwa, sai ya hana shi kuma ya hana shi tafiya, ya hana shi baya, dole dai sai da ya zauna ana. Amma daga baya kun san me ya faru a Hurrin nan? Dawowa ya yi, yana cikin waccan rundunar ta zalunci, amma kuma sai ya me? A wace rana ya dawo?
A rana irin ta yau, rana ta huɗu, shi kuma Hur sai ya tuba.
Yawwa! Kun ji abubuwan da ya faru a rana ta uku. An turo da saƙon takarda, an so a ga Imam Husaini, an so a yi kashe shi ma duk a lokacin, amma Allah ya kare shi, ba a yi wannan ba. Har aka zo rana ta huɗu wadda muke ciki.
Tunda su dama an ba su labari cewa Imam ɗan tawaye ne, ya zo ya tada rigima. Sai da suka zo wurin, sai Imam Hussaini ya musu bayani, ya ce shi ga abin da ya kawo shi, kuma shi ba ya zo rigima ba ne, in ba su yadda ba kuma zai iya komawa inda ya fito. Kuma suka ce ba za su bar shi ya koma ba.
Dole sai dai ya tsaya a nan ba?
Daga nan suka tsare shi, ya musu bayani cewa shi ne jikan manzon Allah. Har shi kuma har a wannan lokacin sai Hur ya ji abin ya ratsa shi, ya kuma ya dawo ya zama mabiyin Imamu Husaini.
To kun ji lokacin kafin Imam Husaini ya zo an ce masa ɗan tawaye. Kun san me ake nufi da ɗan tawaye? Waye zai gaya mana me ake nufi da ɗan tawaye? Wanda ya juya baya. Kun san wanda ya juya baya? Wanda ya ƙi yarda da gwamnatin su Yazidu. To Imam Husaini ya ce ba zai yi mubaya'a, ba zai yi mubaya'a da wane ne wa Yazidu ba. Sai suka ce masa ai shi wannan baya tare da addinin musulunci, baya ƙaunar Allah, baya ƙaunar annabi, baya sallah, baya komai. Mutane duk sai suka haukace, duk suka yarda da wannan abun fa. To shi kai yanzu aka ce maka Imam Husaini baya sallah, zaka yarda? Saboda me? Saboda ka san su ne ma suke da sallah, su suke ka sallah ko? To sai bayan an yi wannan abun, mutane duk an rikita su, ba sa ganewa, duk an ce musu ga abin da yake faruwa. To Imam Husaini sai ya zo yake gaya wa mutane ga abubuwa gashi gashi. Sai Allah ya sa wa Hurru, wanda fa ya tare shi, kun san waye Hurru ai? Wanda ya tare Imam Husaini, ya hana shi ruwa, ya hana shi wucewa, ya hana su duk abin da za su ci. To sai ya zamanto kuma ya dawo wajensa. Me ya ce masa? Me ya ce masa? Sai ya ce ya tuba ko? To shin Imam Husaini ya karɓi tubansa? Yawwa, ya karɓi tubansa ko? To yanzu me muke koya a nan wajen? Dama mun ce ai Karbala makaranta ce ko? Me muka koya? Idan mutum ya mana laifi, yanzu mutum Mahdi, idan mutum ya zo ya tsokane ka ko ya zo ya dake ka, za ka rama?
Kuma sai ya baka haƙuri, to kaga ya kamata mutum ya yi haƙuri.
Sai ya zo yake cewa dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Za ka yi wannan ɗinsa, za ka haƙura ko? Amma in kuma ya zo ya ce maka ai wannan me isa ka yi min kaza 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 da faɗa, shi ma za ka haƙura ko kuma za ka rabu da shi?
Za ka haƙura ka kau da kanka.
Yawwa, a wajen wa ka koya?
A wajen Imamu Husaini.
A wajen Imam Husaini. Kaga duk wanda yanzu ya zo ya hana ka abinci, ya hana ka sha, ya hana ka kuɗi, sai daga baya ya zo ya ce dan Allah ka yi haƙuri abin da ya maka, me ya kamata ka yi mai? Sai ka ce to shikenan babu komai, ka yi haƙuri.
Sai ka yi haƙuri.
A ina ka koya? A wajen Imam Husaini. Sai ka ce ai Imam Husaini lokacin da Hurri ya zo, wanda ya hana shi cin abinci, ya hana shi shan ruwa, ya hana shi wucewa, da ya zo wajensa me ya ce masa? Yana neman afuwa, sai ya masa me? Sai ya yafe masa. To a rana ta huɗu me ya faru? Kun san abin da me ya, kun san Umar bin Sa'ad ko? Kun san me yayi?
Shi dama yana Karbala da rundunar 4,000 da aka ce.
Ibn Ziyad me yayi a wannan a wajensa? Sai ya tattara mutane a cikin masallaci. Kun san mutanen nan me yayi musu?
A garin Kufa.
A cikin masallaci a garin Kufa sai ya tattara wasu mutane. Me ya musu? Ya tattara sai ya ringa musu bayani, zan ba ku kuɗaɗe, zan ba ku kaza, ya ringa musu alƙawarurruka da yawa. Ku tattaro ku zo, za a je a yaƙi wannan wanda ya ƙi mana mubaya'a, domin yanzu yana can a Karbala, za a haɗu za a yi kaza. Sai da aka tattara mutane, aka haɗa rundunoni. Kun san runduna guda nawa ne? Me wanda ce muku ma runduna? Menene ma runduna?
Tarin mutane da yawa.
Yau wato aka haɗa mutane mutum 13,000. Kun san 13,000 ai da yawa ko? Aka tara mutum 13,000, sai aka ce to a kakkasa su. Me ya kakkasawa? A rarraba su gida nawa? Gida huɗu.
Kowace runduna za a zubuta wancan, waccan rundunar mutum 4,000 ce, waccan mutum 2,000 ce, waccan mutum 4,000 ce, waccan mutum 3,000. Runduna ta farko sai aka ce wanda yake jagoranta shine bin Umar, wannan bin Zuljaushi ko Shimr ko? Kun san Shimr? La'anatullahi alaihi. Wane ne Shimr? Shine wanda ya sare kan Imam Hussein ko a ranar Ashura.
La'anannen da ya kashe Imamu Husaini.
To Wannan sai aka haɗa shi da runduna guda nawa?
Ta mutum 4,000.
4,000. Sai kuma Yazid bin Rikab, shi kuma sai aka haɗa shi da mutum nawa? Mutum 2,000.
2,000.
Yawwa. Sai Hasin bin Nimr, shi kuma mutum nawa aka haɗa shi? Mutum 4,000. Haka dai aka haɗa ɗaya, akwai wani shi ma aka haɗa su ma mutum 4,000. Runduna aka haɗa mutum 13,000.
13,000.
Ina aka tura su? Sai aka ce su je su haɗu gaba ɗaya.
Su haɗu da rundunar Ibn Sa'ad wadda take a Karbala.
Umar bin Sa'ad. Sai a haɗu da su, tun ga ai akwai wata rundunar da suka ƙara zuwa Karbala ko, sai aka haɗe su. Ai tuntuni suke wancan ta taho, wannan ya taho, wannan ya taho, duk a haɗe domin a yi mai a kashe Imam Hussein. Kun san kuma adadin Imam Hussein mutum nawa ne? Waye zai gaya mini? Eh.
73.
A cikin ku wane ne zai gaya mini? Kun ji dai adadin rundunar da aka turo ta mutum 13,000 su zo su haɗu da rundunar bin Sa'ad ko?
Rundunar mutum 4,000 ta Bin Sa'ad da ke Karbala.
Yawwa, da kai Karbala. Idan sun haɗe gaba ɗaya, duk suwa za su fuskanta? Za su fuskanci Imam Hussein. To rundunar Imam Hussein gaba ɗaya mutum nawa ne a cikin kwane ne zai gaya mini? Yawwa, to ba shi ai ya riga ka ɗaga hannu. Su nawa ne rundunar Imam Hussein?
72.
Masha Allah, rundunar Imam Hussein su mutum 72 ne. Sannan kuma a cikinsu gaba ɗaya za a gani akwai yara, akwai mata, akwai ƙananu, akwai tsofaffi, akwai samari, 'yan ƙananu ƙananu. Sunaye wane ne zai gaya min ɗaya daga cikin Ahlul Baiti? Ɗaya daga cikin 'ya'yan Imam Hussein da aka taho da su Karbala. Akwai wani imami guda ɗaya da aka taho da shi ko? Wane ne zai gaya min ɗan Imam Hussein ne? Yawwa, to waye?
Imam Sajjad.
Masha Allah. Wane ne Imam Sajjad? Wane zai gaya mini imami na nawa ne? A'a, wanda zai ɗaya sai wane ne zai gaya mini imami na nawa ne? Ba Mahdi yanzu. Imami na nawa ne Imam Sajjad?
Imam Sajjad imami na shida ne.
Imami na shida ko? Na ɗaya shine wane ne? Imam Ali. Na biyu?
Imam Hassan.
Imam Hassan ko? Sai na uku Imam Hussein ko? Sai na huɗu?
Imam Sajjad.
Yawwa, kaga kenan ba na shida bane ko? Na nawa ne?
Na huɗu.
Yawwa. Akwai wani suna da ake ce masa. Na'am.
Wannan ba yaki bane, wannan kisan gilla ne.
Ka gani kenan. Kun san me yasa Auta ya ce wannan ba yaƙi bane, kisan gilla? Sabida me? Sabida su gaba ɗayansu su dubu nawa ne? Gaba ɗayansu su 72 ne, su kuma innan dubannai ne. Kuna ji yanzu ma fa iya wanda aka haɗa mutum 13,000 aka tura za haɗu da wasu mutum 4,000, sannan akwai waɗansu da su taho sai da suka kai mutane da kun ga aiwa wannan ai ba a yaƙi za a yi ba. Me za a yi? Kisan gilla za a yi. Menene kisan gilla? Kisan na fi ƙarfinka. Amma kuma hakan ta faru. Za mu zo a darasa a zama na gaba wayanda za mu ga gabatar, za ku ji yadda Ahlul Baiti suka dake saboda zuciyarsu ta ƙarfin imani ba sa tsoro. Amma a irin wannan ranar ta 4 ga wata, ita ce ranar tuba. Me ake nufi da ranar tuba? Shine ranar da wane ne na gaya muku yanzu ya zo ya tuba wajen Imam bayan ya tsaye da Auta yana so ya faɗa, amma ba na so Auta ya faɗa, so nake ɗaya daga cikin ku ya faɗa, ko kuma a tambayi 'yan masu kallon mu na gida.
A tambayi yara na gida su faɗi, daga nan sai wanda muke tare da su su ma su faɗi.
To yara na gida, za ku gaya mana wanda ɗin nan ya zo wajen Imam Husaini ya zo neman tuba, wanda kuma shine jiya ya tare shi a hanya, ya zo ya tare shi yake ce masa menene, ba za ka wuce gaba, ya hana shi ruwa, ya hana shi komai da komai, amma kuma yau ya yi saranda, ya sallama, ya zo yana neman taimakon Imam Husaini, ya zo yana neman a taimaka masa a karɓi tubansa. Wane ne? Ma 'yan gida sun ce Sun ce to ɗaya daga cikin ku ya faɗa. Wane zai faɗa? Kai zaka to gaya, ba shi ya gaya mana. Wane ne?
Hura.
Masha Allah, to ku yi mai salati. Allahumma salli
ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hurru bin Yazid ar-Riyahi.
Ya Yasir, kaga wannan.
Ka ƙara faɗi kamar masu kallo ba su ji ba. Ya sunan shi? Sai ka sa maki.
Hur.
Hurru bin Yazid ar-Riyahi ko? Shine wanda ya zo wajen Imam Husaini domin ya yi menene?
Ya tuba.
Ya tuba. Shine wanda ya kasance kuma jiya ya masa menene?
Ya tare shi.
Ya tare shi, ya hana shi wucewa. Na'am, auta yana ta so ya magana. Na'am.
Kaga wannan yana koya mana abubuwa da yawa.
To kun ji ko?
Idan mutum yana aikata laifi sai ya gano abin da yake wanda bai kamata ba ne, to sai ya tuba ya koma ma Allah ya daina aikatawa.
Yawwa, idan yanzu kana yin abubuwa mara irin rashin gaskiya ko kana saba wa iyaye, to me ya kamata ka yi?
In mutum ya gano abin da yake bai da kyau, to sai ya tuba.
Yawwa.
Kuma ya daina yi.
Yawwa, ta masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. Kuma kamar inda muka faɗa, muna nan dai a cikin shirin matasan Ashura, wanda muke kawo muku gwaraza wanda suka ba da gudunmawa addinin musulunci tun daga kan Imam Husaini su Muslim bin Aqil. Yau mun yi magana akan Hurr bin Yazid Riyahi. Mun so mu yi magana akan irin yadda ya zo ya ba da haƙuri da kuma yadda da yake tunanin kamar ba za a karɓe shi ba, sai dai kuma gidan rahama ya zo, gidan jin kai, gidan tausayi, suka karɓi tubansa kuma suka yafe masa. To anan za mu tsaya. Muna yi muku fatan alkhairi, sannan muna taya ku juyayi, muna taya manzon Allah juyayi, muna taya Sayyida Fatima da Imam Ali da dukkan Ahlul Baiti da dukkan masoya manzon Allah da iyalan gidansa. Muna taya ku juyayin irin wa'annan ranaku na shahadar shugaban samarin aljanna, shahadar shugaban shahidai, shahadar Imam Hussein. Allah ka azarta mu da ziyartarsa a wannan duniya, sannan kuma ka azarta mu da cetonsa a ranar lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bisalam.